Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan yanayin da ƙasa ta samu kansa a ciki. Wannan shiri yau mun karɓi baƙuncin Malam Mustapha, Comrade Mustapha. Comrade Mustapha, barka da shigowa wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yawwa, Comrade Mustapha Fage. A wannan shiri muna tattaunawa ne a cikin akan maudu'in cewa yanzu a Najeriya mun samu kanmu a cikin abin da ake kira food insecurity, wato rashin tsaro na abincin da mutane za su ci. Abin ya yi tsananin da tun mutane na iya cin abinci a rana sau ɗaya, har ta kai ga wato mutane suna iya kwana a gidajensu ba su ci abinci ba, har ta kai ga wasu iyalan ma, wasu magidantan ma suna guduwa su bar iyalansu. To ban sani ba, Comrade, a Najeriya yankin da kake zaune, ka yadda cewa an shiga a wannan yanayi na rashin tsaro na abincin da mutane za su ci a rayuwarsu, ko ya abin yake ciki a ɓangaren ku?
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Ahmed Shahidi Fage. Abin da ya faru shi ne kamar yadda malam ya tambaya, wannan magana haka take. Akwai abubuwa da yawa da suka faru akan harkar yunwa da ake ciki a yanzu. A mu'amalar zamantakewa tsakanin miji da mata, ko ɗa da 'ya'yansa, ko maƙota da 'yan uwa, duk dai yunwa ta shiga kowane gida inda ka sani ta ratsa. Kamar yadda malam ya yi tambaya, akwai bayanai da suke fitowa na game da abubuwan da suka shafi yunwa. Akwai wata rana da ba zan manta da ita ba akan yunwa ɗin nan. Wata rana akwai wani yaya da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Na je gidansa a sakamakon yana rashin lafiya. Lokacin da na je gidansa, sai na tarar da matarsa ana wata dambarwa. To sakamakon ta yi girki, almajiri ya zo ya yi bara. Lokacin da almajirin nan ya yi bara, sai ta ce masa, ta zuba abinci, ta ce mai ya je ɗauko, bari ta zo shiga ɗaki. Ta ɗauko kwano ta zuba mai abinci ko miya. Lokacin ta shiga ɗakin, ta bar almajirin a waje da kwano a nan, ta shiga ɗakin. Kafin ta fito, almajirin ya sace tukunyar abincin ya gudu. Lokacin da ta fito ta nemi almajiri ta rasa, ta fito take jaje maƙota cewa ina almajirin nan yayi. Sai aka ce mata an ga dai yaro ya wuce haka da ba a hannunsa. Sai ta ɗauki tambaya, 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 tambaya. To ashe su waɗannan yaran almajiran ba shi ɗaya, wajen su biyar ne. Sai suka ɗan baza. Sai wani ma ya ƙara shiga wani gidan. Wani ma ya ƙara shiga wani gidan. Ukun kuma sa wani kango, biyun suna wani kango a ajiye. Shi wancan ɗin da ya shiga gidan bai samu komai ba. Ɗayan yana shiga gidan gaba sai ya samu abinci, shi ma sai sa tukunya abinci ana girka ta kan wuta. Sai suka kewaya wani kango da ke bayan layi. Suna kewaya bayan da ake bayan layi, akwai ƙaton kango, suka zazzage abincin a nan, suka fara badalansu da abincin. An zo ana magana, sai mutane suka ce ai nan ma sun ga almajiri ya sato tukunya ya shiga wannan kangon. Aka tafi da matar da maƙota da samari, aka tafi can wancan ga aka tarar almajiran. Suna ci abinci, 'yan unguwa sun fara dukansu, ana aje a gurin 'yan bijilanti a yi waye, ta ce ita dai a bata tukunyarta ta zazzage masa abincin da ta wannan gurin. Ni ko daidai lokacin mun taho ni da wana, sakamakon bai da lafiya, za zo gida muka ga ana wannan abun. Sai muka ce ina yake, ta ce ita dai ba ta buƙata ta yi dogon turanci, kawai a ba tukunyarta. Aka ba tukunyarta ta ɗaura sabon girki. Wannan banda yunwa gaskiya ƙasan ta cikin la'ila haula'i. Abu na biyu, akwai wani abu da ba zan manta da shi ba. Akwai wani magidancin mutum da ya fita tun safe bai dawo ba da azumi a bakinsa. Da suka yi sahur, sahur ɗin ma dai an yi shi jigari-jigari. Haka ya fita ya tafi neman kuɗi wani tudu da gangare. Ya je samo kuɗi, ya yo cefane kenan, ya shigo gida, ya miƙa matar tana shirin ansa, ya faɗi a nan ya mutu saboda yunwa da halin zulumi da fargaba. Wannan abun shaida ne, ni a gabana aka yi wannan abun.
To, Comrade Mustapha, to a ganinka menene ya janyo faɗawa wannan yanayi da muke ciki na rashin tsaro na abincin da mutane za su ci a Najeriya?
Da farko dai abin da ya faru shine rashin tsaro. Inda ake noman nan, 'yan bindiga sun je sun hana a yi noman nan, sun tare gurin noman, sun sa kwana-kwanan nan kowa yake ji a gari cewa shi shugaban bindiga wani shi Bello Turji ya sa haraji ga manoma, wanda in za su yi noman ma sai sun biya shi wani haraji, har ya fito kuke cewa lokaci ya kusa cika.
Saboda rashin tsaro ya sa haka ta faru. To in aka ce manoma ba su yi noma, ina za a samu abinci? Da an shiga la ilaha illa kenan. Abu na biyu kuma akwai rashin kulawa iyaye. Yanzu in ka fito gari, duk inda ka fito garin nan ƙarfe 6 na safiya ba wanda aka fara tarawa sai mata da ƙananan yara wanda suke shekara daga 7 zuwa 10, suna yawo akan titina, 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 titina. Daga ƙarfe 6 na asuba in ka fito har zuwa ƙarfe 8 za ka sami yara a gefen unguwannin, ƙananan ƙananan yara. Yaran nan karama wasu 'yan Kano ne, wasu ba 'yan Kano ba ne ba. Abin da ya fi yawa gaskiya, mafi akasari sun fi maƙotaka da jihohin Kano, abin da ya shafi Katsina da Zamfara. Yaran sun fi yawa a wannan gaɓoɓin. Idan ka ji duk unguwan da ka sani na Kano, yaran nan sun shiga, sun san komai gaba unguwar take, kuma sun baro iyayensu, kuma iyayen ba sa lura da yaran, ba san a wani hali suke. In dai sun baro gaban su, su ba su da wata matsala. Za ga yaro ya taho, in kana jin hirarsa za ka san abin da koro ɓera daga wuta ya fi wutan nan zafi. Za ka ji yaron nan yana ba da bala'in da ya baro a baya, sai gan shi a Kano kuma a cikin rahama yake. Idan ka ce kowa suka je na ma dage cewa shi ba zai koma garin ko kwaɗe ba zai iya garin ba. So tsananin yunwa da kuma rashin tsaro da 'yan bindiga da rashin jin daɗin rayuwa. So da ya kamata shugabannin Najeriya mu ji tsoron Allah, ku duba yadda talakawa suke ciki, ku dubi mutane da ake a wannan rayuwa. Akwai abubuwa da yawa gaskiya wanda yake talauci ya ratsa kowane gida da rashin tsaro ɗin nan da kuma abubuwa na rayuwa da yawa. Za ka ga mace budurwa ce ko mace sosai ta koma abin da ake cewa muna bara muna karuwa. Za ka ga mace sosai ta zo tana cewa da Allah ka taimaka mata, za ta ci abinci kwana kaza, minti kaza ba ta ci abinci ba, da Allah akwai da a taimaka mata. In Allah ya sa hali ya zo ɗaya, sai ga daga nan wani abu ya shiga tsakani. Allah ya kiyaye. So ko wannan abin da talauci da yunwa gaskiya, inda Allah mahukunta idan sun ji su ɗauki mataki akan wannan abubuwan. Dan shi ma wannan yana cikin rashin tsaro, talauci.
To baka ganin wasu masana da suke faɗa a kafafen yaɗa labarai, misali janye tallafin fetur da gwamnati ta yi, wanda kusan fetur yana da alaƙa da janyo callawar tsadar kowane abu, abin da ake siya misali 200 kusan ya linka kuɗinsa sau 10. Baka ganin wannan ma ya ƙara taimakawa wurin janyo tsananin rayuwar da kuma tsananin rayuwa ya ƙara haddasa yunwa?
Assalamu alaikum. Wannan ai shi abu na farko ma. Wannan tallafin da aka janye ba ƙaramin masifa ta shiga ba. Duk wanda ka sani wani magidanci a wannan lokacin ya shi yana cikin la ilaha illallah duk ƙarfinka. Misali zan baka, kana sayan taliya da a da kuɗin da kake sayan taliya guda biyu ko guda uku ta kuma kuɗin katan ɗin taliya a da guda biyu, katan ɗaya kuma gurin guda uku, guda biyu. Sannan duk idan misali a ce kai ma'aikacin gwamnati ne, albashinka ya kai naira misali naira 30,000, ko kwana 5 ba zai ba akan abinci sai abinci. To idan sannan uba ɗan kasuwa ne kai, ko kana sayar da abinci ko ƙaramin ƙarfi gare ka, kullum ka siyo ka sai shinkafa naira 1,000 misali, gobe ka kuma a ce 1,200, jibi duk kullum farashi a Najeriya ƙaruwa yake ba raguwa yake ba. Su zaka dole a samu talauci da matsi a wannan ƙuncin rayuwar. Wannan tallafin janye tallafin man fetur bai zama alheri ga 'yan Najeriya ba, bai zama alheri ga talakan Najeriya ba. Kwana kwana ake magana kan cewa gwamnati ta ƙara albashi, an sai jan ƙafa ake yi, musamman wa har yanzu ba a ƙara ba. Kuma albashin yadda yake abinci kullum ƙaruwa yake. A yau ɗin nan na je sayan taliya an ƙara kuɗi. To ya ta ina talaka sa kansu? In ka shiga makarantu, yara ba sa zuwa makaranta saboda talauci. Yaran nan suna zuwa makaranta, su suke zuwa sai sun tashi za su nemi abin da a ci a gidajensu. To hankalin yaran a rabe, hankalin iyayen a rabe, to ta ina za a samu ingantaccen ilimi? Malami bai ƙoshi ba, ɗalibi bai ƙoshi ba. Ba ilimi ba za a samu ingantaccen al'umma ba. Eh dai ilimi shine ƙashin bayan kowace irin al'umma. To malami yana jin yunwa, ɗalibi yana jin yunwa, to waye zai koyar da wani a ciki? Ai mai kawo makaho bai jin mai idanu ba. So haka magana Allah bismillah ya kamata gwamnatocin ƙasar nan su duba su ankara. Idan fa ba su wato abin ya jiyo kansa zai dawo fa. Saboda idan talaka yayi bore an ba zai daɗi ba. Saboda haka ina ba da shawara ga mahukuntan ƙasar nan su dubi Allah, su dubi girman Allah, su dubi talakan ƙasar nan suke ciki, su dubi ƙasar nan, su dubi talakan ƙasar nan. Wannan abin gaskiya da akwai matsi, an shiga matsin rayuwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
To a ƙarshe comrade, da yake al'umma sun shiga matsanancin yanayin da suke buƙatar mai ceto, mai ceto da gaggawa, a ganin ka menene ya kamata a yi wanda zai gaggawa ko fitar da mutane daga cikin wannan yanayi da aka shiga?
Assalamu alaikum. Da gwamnatocin jihohi suke magana a samar da sana'o'i, gwamnati ta samu ta bar baza kuɗi ta samar da ƙananan sana'o'i, sannan kuma a ƙara albashin ma'aikata kamar yadda ake magana, sannan a ɗauki a maida kamar yadda ake magana sai ƙare cewa za su ba ilimi kyauta. Dole a tabbatar an ba ilimin kyauta, an inganta makarantu.
A samar da ƙananan sana'o'i kamar yadda faɗa a baya. A samar da ilimuka irin kamar ilimin kwamfuta, kafinta, irin koyar da gyaran waya. To wannan abu idan sana'o'i suka yi yawa a cikin al'umma, za a rage talauci. Sannan kuma kuɗi za su wadata a hannun mutane. Sannan a dawo da tallafin man nan. Shi ne abu na farko da ya kamata a fara yi ma tukunna. Wannan shi ne ina ganin kaɗan daga cikin abubuwan da za a yi in dai gwamnati gaske take tana ƙaunar talaka kuma don talaka ake mulka. To wannan shi ne dai kam gaskiya, amma magana Allah fi sabilillahi, in dai ba wannan aka yi ba, to wani abu ake, ba talaka ake mulka ba. Ƙasar ta zama kashin dankali, babba shi ne a sama. Za ka ga cewa kwana-kwanan nan ɗazu na jin wani shiri a gidan rediyo, an kama, ana jin wani shiri a tashar TikTok. Wai matar gwamnan Sokoto ta je ta yi rawa, ta yi an yi mata liƙi. Wani yaro ya ɗauki bidiyon ya sa, an kama shi an kulle shi. An je beli kuma, an je beli kotun da aka yi yaron, lauyoyi guda biyu ne suka je, ƴan uwan yaron an hana su gan shi. Kawai saboda ya ɗauki bidiyo ya yi ya sa a shafin sada zumunta. An bibiya, an bibiya, kuma ƙarshe a gano cewa mata ƙawarta ita tura bidiyon ma shi kuma yaron ya gani. Ta ƙawa an kasa yi mata kuma wasu ita 'yan manya ce. To kun ga ƙasar nan ta zama ba talaka ake mulka, magana Allah kenan.
Comrade, mun gode, Allah ya saka da alheri. Da fatan za a ƙara ba mu dama in muka zo da wani maudu'in domin a ƙara ba mu gudunmawa irin wannan. Mun gode, Comrade Mustapha.
To, assalamu alaikum. Insha Allah duk lokacin aka neme ni zan zo a shirye yake. Assalamu alaikum.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma.